إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na uku a karatun littafin al-mu'taqad sahih alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al-shaykh al-allama al-doktor Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 23 a watan Rajab, hijira tana da shekara 1445, daidai da 3 ga watan biyu, miladiya tana da shekara 2024. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a shahi na bakwai, al-mu'taqadu sahih fi tauhidin rububiyya, ingantacciyar aƙida game da tauhidi na rububiyya. Abu na farko, menene tauhidi din takwana? Idan aka ce tauhidi shine kaɗaita Allah da ibada, kaɗaita Allah da bauta. Malaman musulunci suna da wani salo a harkar ilimi, shine salo na kusanto ma mutane fahimtar karatu da ilimi. Sai su bibiyi nassoshi na Alkur'ani da nassoshi da suka zo na hadisai ingantattu a wani babi daga cikin babuka na ilimi, sai su ce maka abu kaza ya kasu gida kaza, ko abu kaza iri kaza ne. Kamar misali a fiƙihu za ka ji sun ce farillan arwalla guda kaza ne, sunnonin arwalla guda kaza ne, mustahabbai guda kaza ne. Haka idan ka zo a babin wanka, haka a babin taimama, haka a babin sallah da sauransu. To haka duk wani ilimi daga cikin ilmuka za ka samu irin wannan. To malamai masana tauhidi da aqida daga cikin malaman da suka shuɗe sai suka bibiyi tauhidi, waɗansu su sai suka kasa shi gida biyu. Suka ce akwai abin da ake kira da tauhidul qasdu wa talab, wanda wannan tauhidi ya shahi ɓangaren uluhiyya kenan. Kai bawa, ayyukanka da za ka yi na ibada ya zamanto Allah kawai kake masu. Wannan sai a ce mai tauhidul qasd wa talab. Sannan sai su ce akwai tauhidul ma'rifati wal ithbat, wanda shi kuma tauhidul ma'rifati wal ithbat ya kumshi ɓangaren sunayen Allah, kar ka sanya ma Allah kishiya a cikin sunayen shi, da ɓangaren siffofin Allah, kar ka sanya ma Allah kishiya a cikin siffofin shi, da ɓangaren ayyukan Allah, kar ka sanya ma Allah kishiya cikin abin da aikin shi ne, kamar kashewa, rayawa, saukar da ruwa, talautarwa, arzitarwa da sauransu. Waɗansu malamai haka kawai suke kasa tauhidin. Waɗansu malamai kuma sai su kasafta tauhidi gida uku, wanda wannan salon ne malam ya bi a wannan littafi na kasafta tauhidi gida uku. Tauhidin nan haƙƙi ne na Allah, sai aka ce maka haƙƙin Allah ɗin nan ya kasabtu gida uku. Gida na farko shine tauhidin rububiyya. Me ar-rububiyya? Ar-rububiyya shine kaɗaita Allah a cikin ayyukan shi da yake yi. Shi ya halicci sama, to kada ka sanya mai abokin tarayya cikin halittar sama. Shi ya halicci 'yan adam, aljannu, ƙasa, saukar da ruwa, kashewa, rayarwa, fitar da tsiro.
Kawo kwanciyar hankali, ɗauke bala'i da makamantansu. Waɗannan dukkansu ayyuka ne na Allah. To kada ka ce da wani da Allah sun yi tarayya cikin wannan aikin, kuma kada ka ce wani ya yi waɗannan ayyukan da ba Allah ba. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya, wanda wannan tauhidi na rububiyya shi ne malam zai bayani a nan da ya ce al-mu'taqadu sahih fi tauhidin rububiyya. To a gaba kuma zai zo ya yi magana game da tauhidul asma'i was sifat. Tauhidul asma was sifat shi kuma shine kadaita Allah a cikin sunayen shi. Duk sunan da yake na Allah ne, to kada ka ce wani da Allah na tarayya ciki, ko ka ɗauke shi ka bayar da shi ga Allah, ga wani Allah kai. Haka siffofin Allah, kar ka ce wani da Allah suna tarayya cikin siffofin Allah, ko ka ɗauki wata siffa daga cikin siffofin Allah ka baiwa wani. To sannan kuma a gaba kuma zai ƙara bayani kan tauhidul uluhiyya. Shi uluhiyya, kai bawa naka ayyukan na ibada kai ma Allah shi kaɗai su. In za ka yi sallah, Allah kaɗai za ka yi ma, kar ka yi ma wani Allah, kuma kar ka haɗa wani da Allah a ciki. In za ka yi yanka, ya zamanto Allah za ka yi ma. In za ka yi sujada, ya zamanto Allah za ka yi ma. In za ka yi rukuyi, Allah za ka yi ma. In za ka rantse, da Allah za ka rantse. Da fata an fahimci wannan. To shi ne mala ya ce al-mu'taqadu sahih, ingantacciyar aqida, fi tauhidin rububiyya, game da tauhidin kadaita Allah a cikin ayyukan shi. Yace ya'taqidu Ahlus sunnati wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a suna ƙudurcewa, suna imani, anna Allah ta'ala, cewa Allah Maɗaukaki, wahdahu, shi kadai, mutafarridun bil khalqi, shi kadai ya kadaita da halitta, ba wani mahalicci sai Allah. Hal min khaliqin, shin akwai wani mahalicci, ghairullah, wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba? Amsar shine babu mahalicci sai Allah. Wal mulki, ba wanda yake da mulkin sarrafa halittu gaba ɗayansu sai Allah. Shi yake da mulki na sarrafa halittu. Ko da ka ga wani da mulki daga cikin 'yan adam, to mulkin shi tauyayye ne, shi ma ƙarƙashin mulkin Allah yake. An fahimci wannan? Kenan Allah munfaridu mutafarridun, ya kaɗaita, bil khalqi, da halitta, shi kaɗai ke halitta, wal mulki, da kuma mulki. Sannan wat tadbiri, da gudanar da lamurra. At tadbir shine jujjuya lamurra, ya kai dare ya tahiyar da yini, ya zo da yini ya tahiyar da dare, rana ta bullo, gudanarwarta har haɗuwarta. Sannan jujjuya lamurran mutane, sanyi ya zo, zahi, a wane ya aihe shi yau, wane ya mutu, wane ya hatsari, wane ya talauci a yau, wane ya samu arziki a yau, wane ya rashin lahiya a yau. Jujjuya lamurran mutane ɗin nan, Allah kaɗai yake yin wannan. To da ka ɗauki wannan matsayin ka baiwa wani wanda ba Allah ba, to ka zan mushriki kenan. In ka ce akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba, ka zan mushriki. Ko ka ce akwai wani mai mulki na jujjuya halittu gaba ɗaya wanda ba Allah ba, ka zan mushriki kenan. Ko kuma ka ce akwai mai jujjuya rayuwar halittu wanda ba Allah ba, to ka zan mushriki kenan. Ko kuma ka ce da wani da Allah sun yi tarayya, ko dai ka ce wani kadai yake yi da ba Allah ba, ko ka ce a da Allah da wani suke haɗuwa suna yi, to wannan sai zamanto mutum ya yi shirka da Allah a babin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. To me yasa Ahlus sunna ke ƙudurce wannan aƙida? Me hujja? Malai ce qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Ubangijinku shine Allahu Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda shi yayi halittar sammai bakwai da ƙasa guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin yini 7, summa, sannan bayan wannan, istawa ala al'arsh, ya ɗaukaka saman al'arshin shi, yughshi lailan nahara, yakan sanya dare ya lulluɓe yini, ya ƙulubuhu, shi daren nan yana neman yini, Hasisan, da gaugawa. Washamsa, haka Allah shi ne ubangijin da ya halicci rana. Wal qamara, shi ne ubangijin da ya halicci wata. Wan nujuma, kuma shi ne ubangijin da ya halicci tauraru. Musakharatin, dukkansu suna gudana, suna agoge, bi amrihi, da al'amarin Allah. To in ka kalli waɗancan ababe guda uku da malam ya gayi cewa Allah munfaridun bil khalqi wal mulki wat tadbir, guda uku nan duka zaka same su a ayan nan. Mutafarridun bil khalq, shi ya halitta, saboda ya ce mai khalaqas samawati wal ard, shi ya halicci sammai da ƙasai. Sannan kuma wal mulk, shi ke da mulki, mulkin shi yasa hatta waɗannan halittu, rana da wata da sauransu, suna gudana ne ƙarƙashin tsarin shi. An fahimci wannan? Sannan wata dabiri ɗin nan, jujjuya su ta hiyar da dare a kawo yini, a rana ta hito ta je ta kullo da sauransu, da tauraru, dukkan su musakharat, suna gudana ne bi amrihi, da al'amarin shi kenan, shi ke jujjuya su. Allah ya ce ala, ku saurara, lahul khalqu, Allah shi kadai yake da halitta, wal amru, da kuma lamari. Lahul khalq wal amru, shi ke da halitta, shi ke da lamari. Kenan akwai al khalqu, akwai al amru. Al khalqu su ne halittu, halittu dukkan su na Allah ne shi kadai. Wal amru, haka lamari, da akwai abin da ba halitta ba ne amma lamari ne. Yanzu misali alqur'ani, ha amrun ne ai, ba khalqun ba ne. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Wannan na daga cikin ayar da Imam Ahmad ya kawo hujja da ta cewa Qur'ani ba halitta bace, saboda Qur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kun ba halitta bace. Allah ya ce tabarakallahu, albarkar Allah ta yawaita, rabbul alamin, ubangijin talikai. Kalmar tabaraka Allah kaɗai ake gaya ma ita, ba ka cewa tabaraka fulanun. Shi Allah shi ke da albarkar kuma shi ke saka ta inda ya ga dama. Tabarakan ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkar karan kanta Allah ke mallakarta, inda ya ga dama ya sanya ta, inda ya ga dama ya cinye, ya cire ta. Dan haka in kana neman ta a gurin shi zaka neme ta. Ba a zuwa neman albarka gurin shehi ko wurin kabari ko wajen wani icce, a ana neman albarka ne a gurin Allah. An fahimci wannan? Wanda Allah ya sanya ma albarka sai a ce mai mubarakun, mai albarka kenan. Ba za a ce mai tabaraka ba, sai dai a ce mubarakun. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake gai game da labarun waɗansu daga cikin annabawa da ya bayar wanda ya sanya musu albarka, irin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda yake cewa inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya sanya ni na zamanto mai albarka a duk inda nake. A shi kaga su ma annabawa ba su ke mallakar albarkar ba, Allah ne ke saka musu ita. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa lillahi mulku samawati wal ard, na Allah ne mallakar sammai guda bakwai da ƙasa, ya khluqu ma yasha'u, yana halittar abin da Allah abin da ya ga dama. Kaga lillahi mulku, a ciki akwai tabbatar da mulki ga Allah. Ya khluqu ma yasha'u, akwai tabbatar da halitta ga Allah. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kadai. Yuhyi wa yumit, yuhyi Allah yana rayarwa, wa yumitu kuma yana kashewa. Ba wanda isa ya kashe ko isa ya rayar sai dai Allah shi kadai. Hatta kahiran da aka samu suka ce su ma suna kashewa, suna kankan ɓaci kawai ta ɗan adam. Ba Annabi Ibrahim da ya gaya ma wannan sarkin ya ce Ubangiji na shi ke kashewa yake rayawa, shi ma ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Malaman tafsiri suka ce wai sai nemo mutum biyu, ya ce a hiddo su daga gidan kurkuku, ya ce a kashe ɗaya, ya ce kaga to na kashe wannan ɗayan kuma na rayar da shi, ce shi kana sallame ka. To ya Ibrahim ya gane wannan babban dolo ne, ɗan kankan ba ne na gaske. Ya ce fa inna Allah ya ti bi shamsi min al mashriqi Fati biha min al-maghrib. Tunda kana nuna kai ka isa, to Allah yana sa rana ta bullo daga gabas, kai gobe da safe ka sa ta bullo muna daga yamma. Fa buhita allazi kafara. Kaga dole dimo ce, saboda daman ko na farko ai kankan ba ne. Da haka Allah shi kadai ke kashewa, shi ke rayarwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko akan dukkan komai. Duk abin da ka sani Allah yana da iko akan shi, ƙarƙashin mulkin shi da gudanarwar shi yake gudana. Malai cewa hada tauhidu, shi wannan nau'i na tauhidi, huwa musamma bi tauhidin rububiyya, bi tauhidin rububiyya, huwa musamma bi tauhidin rububiyya, shine nau'in tauhidin da malamai ke ce ma tauhidin rububiyya, tauhidin kadaita Allah a cikin ayyukan shi da yake yi kenan. Yace huwa mustaqirrun, wannan tauhidi din abu ne tabbatacce fi nufusil bashari, a cikin zukatan 'yan adam. An fahimci wannan? Duk wani ɗan adam, musulmi ko kahiri, in dai hankalin shi lahiyayye ne, a ran shi zai ji, ran shi na tabbatar mai da cewa akwai Allah da ya kirkire shi. Wannan ya daga cikin matsalolin da ko tsakanin musulmai da kahirai ba a cika gardama kansu ba. Akwai Allah ko babu? A kowa yadda akwai Allah, sai dai ku yi saɓani bayan wannan wani addini za a yi, ko kuma wani ya yarda akwai Allah, amma Allah da kai kake nuhi ba shi yake nuhi ba. Amma dai asuli abu ne wanda yake tabbatacce fi nufusil bashar, la yunazi'u fihi ahadun minan nas, ba wani daga cikin mutane wanda yake jayayya game da wannan, musliman kana au kafiran, wannan mutumin musulmi ne ko kuma kafiri ne. Kama qala ta'ala anil kuffari, kamar yadda Allah ya ba da labari game da kahirai yake cewa wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, waye halicci sama da ƙasa, waye mahalicci kenan, la yaqulunna Allahu, da sannu za su ce maka Allah ne ke yin wannan. Kamar Abu Jahal, Abu Lahabi, su Umayyatu bin Khalaf da makamantansu, duk ba a yi rigima da su kan wannan ba. Da an ce waye sama, za su ce Allah ya sama, waye ƙasa, Allah, ba su sha kan wannan. Da haka a tarihin 'yan adam wanda aka samu sun yi musun cewa akwai Allah 'yan kaɗan ne ko cikin kahira. Su ma kuma suna inkarin abu ne da bakinsu, zuciyarsu na tabbatar da shi. Shi yasa Fir'auna yana daga cikin wanda suka yi inkarin cewa akwai Allah. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce shi bai san wani ubangiji wanda ba shi ba, akwai wani ne wanda ba shi ba? Ya ce babu. Sannan ya ƙara cewa ana rabbukumul a'la, ya ce in ma akwai wani Allah to shine oga, shine sama da kowa. To amma sai gashi lokacin da Allah ya damƙe shi ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, ya ce wa ana minal muslimina. Shi ma ya miƙa wuya ya ce ya bi. Kaga wannan kamar da Allah ya gayi ne, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Abu ne yana musu da baki, amma a zuciyar shi ya san ƙarya yake. Saboda hankali lahiyayye bai yarda a ce duniyan nan da abin da ke cikinta wanda yake gudana kan tsari da irin wannan salon da irin wannan tahiyar, dare ya tahi rana ta zo, rana ta tahi dare ya zo, a halicci dan adam ya tashi, dabbobi, duniyan nan baka taba jin an ce ta rikice, wani ɓangare na sama ya haɗo, ina injiniyoyi su zo su gyara. Haka take gudana kan tsari, a ce kun ba mai gudanar da ita kuma ba wanda ya halicce, haka sudfa, haka kawai aka same ta. Wannan hankali ba yarda da shi. Ya hankali ba yarda da shi. Shi yasa ko a bara ne ko ya kai shekara watakila da aka samu wani wanda yake cewa wai babu Allah, ya ce ƙarya ne, ce babu. Sai wani ya buga mai misali, ya ce mishi to ya sayi wani wuri gare shi, ya ce sai bayan ya sayi wurin haka ya sai shi hilin banza, ya ce gobe ko da ya zo ya isko gini ya tashi sama, ya ce amma ka ce ka makareci. Shi wanda ke cewa babu Allah ya ce ka ce ka makareci. Ya ce ok, to amma tun da gini ba zai tashi da kan shi ba, sai ka ce da mu ɗin nan da duniyan na haka kawai aka same ta babu Allah. Abu ne wanda ba zai yiwu ba. Eh, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ko ka samu irin 'yan dahariya wanda Allah ya ba da labarin su a Qur'ani, wanda suke cewa ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce su ba abin da ke halaka su kawai zamani ne. Kamar.
Kamar tahiyar dare da yini, caccanzawar lokutayya da shekaru shine ke halaka mutane kawai, su ba su yadda akwai wani Allah ba. To akwai irin waɗannan 'yan tsiraru, ko kuma alfalasifatul mutaqaddimun, waɗancan filosof na can baya wanda waɗansu su ba su ma yadda akwai Allah ba. To akwai irin waɗannan ɗaiɗaiku da kake samu. Ko misali a yanzu a wannan zamani wanda ake kira 'yan shuyu'iyya, 'yan communism, gimshikansu da suka assasa wannan da'awar, waɗansu su ba su ma yadda akwai Allah ba. An fahimci wannan? To amma wannan abu ne kawai kana gayi da bakinka, zuciyarka na inkarin shi. Tunda idan aka tambaye ka, in ka ce ba mahalicci, kai waye halicce ka? Abinda mutum zai ce a shi dai ya san uwayen suka aike shi. To naka uwayen ha? Sai an zo ga dan adam na farko aiki na. To shi dan adam din na farko daga ina yake? Ba ka ce da shi ya halicci kan shi, tunda abu bai halittar kan shi. Kenan akwai mahalicci na farko. Mahaliccin da na farko shi ne Allah madaukakin sarki. An fahimci wannan? Ko ka samu waɗanda sun yadda akwai mahaliccin, amma wajen tabbatar da wane ne mahaliccin sai su ɓace. Yanzu kamar majusawa, su a majusawa sun yadda akwai Allah, amma suka ce Allah biyu ne. Suka ce akwai ilahul khairi da ilahul shar, Ubangiji na alheri da Ubangiji na sharri. Wanne ne Ubangiji na alheri? Suka ce haske shine Ubangiji na alheri. Wanne ne Ubangiji na sharri? Suka ce duhu. To kaga su ma sun yadda akwai abin bauta, sai dai wajen wa za a bauta wannan ne suka ɓace. An fahimci wannan? To da haka zaka ga galibi dai hatta kahirai ko kiristoci yanzu da zaka ce musu akwai Allah, ba su yi maka gardama kan wannan. Yawa, duk da su sai su ce maka Allahn guda ɗaya ne kuma uku ne, uku ne cikin ɗaya, ɗaya ne uku kuma. Mi ka gane a wannan karatu? To su ma haka ba su gane ba, yadda baka gane nan ba, su ma haka ba su gane ba. Wa qala ta'ala anhum aidan, Allah madaukakin sarki ya sake gani game da kahirai yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba za su yi imani da Allah ba illa wahum mushrikuna, sai ka isko su kuma suna masu shirka. Ko da sun ce maka sun yi imani da Allah, sai ka isko su da shirka. To meye ma'anar wannan maganar? Sai malai ce qala Mujahidun rahimahullah, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na magabata, Mujahid ibn Jabr al-Makki, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, ya shahara da tafsirin Alƙur'ani mai girma, har ya kai inda Sufyan ibn Uyayna yake cewa idza ja'aka tafsiru an Mujahidin fa hasbuka bihi. Inda aka zo ana fassarar Qur'ani aka ce ma ga fassarar Mujahid, to wannan ta ishe ka kawai, saboda ya zauna gaba Abdullahi dan Abbas ya koyi fassarar Qur'ani aya bayan aya, yana tambaya Abdullahi dan Abbas. Shi yasa daga cikin tafsirai ma zuwa yanzu marbina da bincike kan wannan mas'alar, littafi mafi daɗewa da aka samu na tafsiri shine tafsirin Mujahid. Rubutaccen tafsiri mafi daɗewa wanda aka samu a cikin littattafai shine tafsirin Mujahid. Da haka malam sai ya ɗauko maganar shi zai fassara maka aya da ita, wanda wannan shine ka'ida ta Ahlus sunna. Ahlus sunna ba su fassara Qur'ani da ka kitabun ra'asi kawai, kawai ka sha aya ka ce ga abin da take ni. Ahlus sunna ba su haka. Ahlus sunna suna da ka'idodi da suke bi kamin su fassara Qur'ani. Sai su ce ma ko dai ka fassara Qur'ani aya da aya, ka ɗauko wata aya ka fassara wata aya da ita, ko ka ɗauko hadisi ka fassara aya da shi, ko ka ɗauko ittifaƙin malamai da ijma'insu ka fassara aya, ko kuma ka fassara Ƙur'ani da maganganun magabata as-salafus salih, maganganun magabata daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'i, duk ana fassara Ƙur'ani da ainihin maganganunsu, ko ka fassara Ƙur'ani da ƙa'idodi lahiyayyu na ilimin Larabci. Amma idan ba haka ba, duk wani wanda kaga ya ɓace a yau, wanda yake kira zuwa ga wata aƙida ɓatatta, za ga yana shan ayar Ƙur'ani. Yanzu da zaka ka ɗan Kala Kato, zai sha ma ayoyi ya ce su ke nuna aƙidar shi daidai ce. In ka kira ɗan Shi'a, shi ma a Ƙur'anin dai zai sha maka ayoyi ya ce aƙidar shi daidai ce. In ka kira ɗan Ikhwani, shi ma a Ƙur'anin zai sha ayoyin ya ce aƙidar shi daidai ce.
In ka kira Ahlus sunna, shi ma kowa a Qur'anin zai ɗebo. To ya za a yi a gane wane da ya ce akwai a Qur'ani akwai aƙidar shi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Akwai ma'auni da shi ake tacewa. An fahimci wannan? To in ba ka da ilimi, baka san waɗannan ma'aunan ba, to sai a yi ta ma fassara Ƙur'ani ana wasa da hankalinka. Kai kana ɗaukar cewa abin da aka gani cikin Ƙur'ani yake, ashe ba haka ba ne. Ya dan sha ayar ta yi gabas, shi kuma ya yi yamma. To wannan shi yasa muke cewa me dole a dage da karatu. Daga cikin babban mahita wanda zai sa ba za a yi ma wasa da hankali ba, sai ka yi ilimi, ka wahalar da kanka, ka nemi ilimi, ka samu lahiyayyar aƙida. Duk wanda ya hurzo shubuhar shi, ka san wannan batacce ne, maganar da yayi ba hujja ba ce. Yanzu a zamanin waɗansu shugabanni da aka yi na Shi'a, wani daga cikin jagororinsu yake da mutane guda biyu. Ya ce waɗannan mutanen guda biyu Annabi ma ya gayi za su so, alaihi salatu wassalam. Ya ce kuma sunan suna cikin Ƙur'ani. Haka ce daga ina? Ya ce kun ga dai wannan sunan shi Nasuru, wancan kuma sunan shi Fatuhu. To Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath. To su biyu ɗin nan da su ne ake. Kaga yanzu ya ja aya ai ko? Kuma nasru da fatuhu din sun hito cikin ayar, amma su ake nuhi ba su ba ne. To ya zaka yi gane ba su ba ne? Sai kana da ilimi. Yanzu jahilai da an ja wannan sai ce wallahi haka ne, sunan ya hito a Qur'ani, gashi muna ma karantawa kullum. To da haka abun yana buƙatar ilimi. Shi yasa duk aya in ka ja ta sai an tambaye ka wannan fassarar da kai ina ka samu ta. Ai shi ne wanda suke maulidi, aka tambaye su na kuka samu maulidi, suka ce a Qur'ani. A ina? Suka ce Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Aka ce wannan ayar, suka ce eh, maulidi take ne. Aka ce to shikenan, tana da Qur'ani ko? Eh. Kuma maulidi take ni? Eh. Annabi ya santa ko bai santa ba? Alaihi salatu wasalam. Ayar Annabi ya santa ko bai santa ba? To me yasa bai taɓa maulidi ba? Kenan akwai ayar da bai aiki da ita ba. To shikenan, ayo ƙasa, sahabbai sun san ayar ko ba su santa ba? To me yasa ba su taɓa maulidi ba? Ko dai ka ce ba su san ayar ba, ko kuma sun santa ba su yi aiki da ita ba, ko sun santa ba su san fassarar ta ba, ko ayar ba haka take nuhi ba. Za a yi ɗaya cikin wannan. Sahabbai suka wuce, tabi'ai suka zo, shikenan su ma ba su san ayar ba, sun santa. To me yasa ba su taɓa maulidi ba? To wannan daga ƙarshe zan nuna maka an fassara ayar ne da son zuciya kawai. Saboda inda maulidin take nuhi, ba yadda za ta yi a ce aya ta sabko tana magana kan maulidi amma Annabi bai taɓa yi ba, alaihi salatu wassalam. Sahabbai duk ƙoƙarin nan nasu da kuke ji na yawan aiki da addini, a ce duk ba su taɓa yi ba. Tabi'ai ma duk ba, an yi shekara 100 ko ana musulunci ba wanda ya san shi. Sai daga baya asali wanda suka fara maulidi 'yan Shi'a ne, Fatimiyuna, 'yan Ubaidiyya, su suka fara maulidi. Su kuma daga ina suka ɗauko? Suka ce sun ga Kiristoci na yi ma Annabi Isa, da haka su ma bar su yi ma Annabi. Ka ji asalin maulidi, amma babu shi a hadisi, babu shi a aya. Duk rigiman nan da ake, wallahi babu shi a Qur'ani ko a hadisi. Kawai waɗansu suka kirkiro abu, su ma wanda suka kirkiro shi ne 'yan Shi'a ne. 'Yan Shi'a kuma kowa ya san su 'yan Shi'a, maulidan da suka yi Allah kaɗai san madadin su. In kai guda ne kake a shekara. Qala Mujahid rahimahullah, Malam Mujahid yake cewa imanuhum da Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum, to imanin nan nasu da ake magana shine qauluhum, magana su da suke cewa Allahu khaliquna, Allah shine mahaliccin mu. To wannan shine imanin da aka tabbatar musu a wannan aya. Wa yarzuquna, kuma suna cewa Allah shi ke ba su arziki. Wa yumituna, kuma Allah shi ke karɓar rayukanmu. Sai malai ce fa hadha imanun, wannan kan wani nau'i ne na imani na yadda da rububiyya, ma'a shirki ibadatihim ghaira, tare da cewa suna haɗa wani da Allah a cikin ibada. In an zo wajen waye halitta, sai su ce Allah. Wa ke kashewa, su ce Allah. In an dawo wa kadai za a roƙa, sai su ce ana roƙo Allah, ana roƙon gumakansu. To ta nan shirkar ta ainihin shigo musu a uluhiyya ba a rububiyya ba. Malai ce falam yakunil mushrikuna, su mushrikai ba su kasance ba, ya taqiduna, suna kudurcewa a zuciyarsu, anna alihatahum, Cewa ababen bautar su da suke bauta daga cikin gumaka ko abin da suke bauta da ba gumakan ba ma, ba su kasance suna kudurcewa a zuciyarsu anna alihatahum musharikatun lillah, ba su kasance suna kudurcewa a zuciyarsu cewa ababen bautarsu suna tarayya da Allah fil khalqi, wajen yin halitta ba. Ba su taba sha da annabi kan wannan ba, alaihi salatu wassalam. Bal a'a, kanu ya'taqiduna, sun kasance ma suna kudurcewa anna zalika lillahi wahda, cewa wannan haƙƙi ne na Allah shi kadai, yin halitta aiki ne na Allah shi kadai. Sai su ce wa anna alihatahum, kuma lalle nasu ababen bautan, yutawassalu biha ila Allah, ana tawassuli da su ne zuwa ga Allah, wato ana kamun kafa da gumaka ne a wurinsu a isa da a wajen Allah. Wato shubuhar su Abu Jahal, abin da ya batar da su shine sun yarda Allah shine mahalicci, to amma suna ganin cewa mutum baka iya isa ga Allah sai ka bi ta wani, shi wannan shi zai kai ka ga Allah. Wannan ne batar su. Sun kwatanta Allah ne da shugabanni na 'yan adam. Sai mutum ya ce ma idan kana so ka ga préfet misali, ko kana so ka ga gouverneur, ko kana so ka ga prime minister misali, ko shugaban kasa, sai ya ce ai baka zuwa wurin shi kai tsaye, sai kaga ko SG din shi, in mai SG ne, ko secrétaire, ko chef din cabinet din shi, ta wannan hanyar kake samun audience ka isa gare. To sai suka ce Allah ma ba isa gurin shi sai an bi ta wurin wani. Ta wurin wa za a bi? Sai su ce maka wurin mutanen kirki, waliyai. Da haka wai in za ka yi roƙo ba Allah za ka roƙa ba, shi waliyin shi za ka roƙa, shi kuma ya roƙan maka Allah. In ba ka da lahiya, wajen gumkin za ka zo ka roƙe shi, shi gumkin, sai shi kuma gumkin ya roƙo maka Allah. To wannan shi ne suke nufi da me? Wa anna alihatahum yutawassalu biha ila Allah, gumakansu ana kamun kafa da su ne a isa ga Allah. Sai mutum ya ce maka shi mai zunubi ne, shi baya da wata falala, amma ai waliyai da malamai da shehunai suna da daraja, suna da matsayi a gurin Allah, da haka in ka riƙe su, su kuma sai su kai ka ga Allah. To wannan shine shirka ɗin. Allah bai son in zaka bauta mai ka sa wani tsakaninka da shi. Kai tsaye shi za ka yi ma sallah, kai tsaye shi za ka yi ma azumi, kai tsaye in ka shiga bala'i shi za ka kira, kai tsaye in kana da buƙata shi za ka gaya ma. Babu zancen ka ce bari ka roƙi annabi, shi annabi ya roƙo ma Allah. Wannan shi ne shirka ɗin. Duk rigimar da aka yi ta waɗannan yaƙuna a zamanin annabi, yaƙin Badar, yaƙin Uhud, ghazwatul Ahzab, ghazwat Tabuk, duk wannan shi ne matsalar. Ba su yadda a bauta ma Allah shi kadai ba, wai dole sai an bi ta wurin wani sannan a isa ga Allah. To in kun fahimci wannan da kyau, za ga waɗannan ɗariƙu na yau da ake cewa mutane ka shiga ɗariƙa kaza, za ga ita ce shi dai ne fikirar, shi dai ne tunanin. Sai a ce to ya kamata a ce kana da shehi wanda shi shehin nan shi zai kai ka ga Allah, da haka dole kowa sai ya riƙe shehi. To shi dai ne wancan tunanin na su Abu Jahal na cewa ba isa a wurin Allah sai an bi ta hanyar wani mutumin kirki. Lata da kake shi, Lata ba mutumin banza ba ne. Lata waliyi ne daga cikin waliyyi, mutumin kirki ne, ya shahara da kyauta da yi ma masu aikin hajji hidima. Shi ne lokacin da ya mutu sai aka gina kabarin shi, aka yi mutum mutuni, sai ya zamanto yana da buƙata wurin shi ake zuwa nema, a ce tunda mutumin ƙwarai ne ya isar da sako ga Allah. Shi ne asu duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. Da karkara ta yi kanka ga wani wanda ba Allah ba. Wa tuttakhadhu shufa'a inda Allah, kuma sukan ce gumakansu ana riƙon su ne a matsayin masu ceto a gurin Allah. Sai su ce ka riƙe gunkin, sannan shi gunkin zai maka ceto gobe kiyama a gurin Allah. Kamar yadda suke cewa a yau, ka riƙe waliyai su sai su cece ka gurin Allah. Akwai wani bidiyo wanda ya yi yawo, wanda wani malami, kissar Wali Dan Nasiru. Yau wato in kana so ka fahimci shirka da kyau, kalli wannan kissar. Kissar me yake cewa shi malami? Mutum biyu ne ke tahiya, da shehu waliyi da muridin shi, ɗalibin shi. Suka zo suna tahiya kan ruwa. Sai ya zamanto shi waliyin suna Allah yake kira. Sai ya ce ma yaron shi, kar ka kira suna Allah, ka rinka kiran sunana, saboda kai baka kai ka isa ga Allah ba, baka isa ka kira suna Allah ya karɓa ma kai tsaye, sai ka biyo ta gurin mu. In ka biyo ta gurin su, to su za su isar da buƙatar ka ga Allah. To.
To wannan shi dai ne shirka su Abu Jahal ɗin. Amma sai a zo ana kwatanta ma ita da siga ta girmama waliyai. Wannan ba shi ba ne girmama waliyai. Girmama waliyai bai nuhin a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa waliyi. Wa tuttakhadhu shufa'a inda Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Qur'ani, ya ce ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, na Allah ne shi kadai tataccen addini, ba a yi ma wani Allah shi. Wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙi waɗansu waliyai ko ababen bauta koma bayan Allah, aƙidarsu sukan ce ne ma na abuduhum, ba abin da yasa suke bauta musu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kai su a wani matsayi da mataki a gurin Allah. Kenan manufar bautar ba su ba ne, a su din suna so su kai su ne ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa qul ara'aytum, ku bani labari, ka ce musu ku bani labarin shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah, waɗannan ababen tarayya da kuka sanya ma Allah koma bayan Allah wanda kuke roƙonsu. Na ɗaya, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku gwada min abin da suka halatta a doron ƙasar nan. Duk wanda ka ce a bauta wani wanda ba Allah ba, ko ai mai sujada, ko ai mai ruku'i, ko a kira sunan shi in an yi tuntuɓe, ko a nemi agajin shi in an shiga bala'i, gwada muna ma za khalaqa min al-ard, mi ya halitta a ƙasa. Shi ya shinhida ƙasa ta farko, Allah shinhida ta biyu, ko shi yayi rana, shi yayi tauraru, ko shi yayi halittar yan adam. Aruni ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wani kaso na rabo da suka yi tarayya da Allah fis samawati wajen halittar sammai. Allah ya ce am atainahum kitaban, ka tambaye su ko mun ba su wani littafi ne wanda ya dora su kan wannan shirkar da suke yi, fahum ala bayyinatin minhu, su ɗin suna kan shiriya ne daga wannan littafi. Ma'ana Allah ne ya saukar musu da littafi, ya ba su izinin su yi shirka, akan shiriyar wannan littafin suke yin shirka. Bal a'a, in ya'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura, ba abin da azzalumai sashen suke alƙarwanta masashe illa gurura, sai rudanin banza kawai. Rudani ne kawai mutum zai ruɗe ka ya ce in ka bi mu kawai zaka je aljanna, rudarka ne kawai ke a banza. Kaji mutum ya zo yana taimaka tarihi wanda mutumin nan in aka yi gudu har yanzu mutum shi bata shekara 300 ba ko 400, sai ya ce maka in ka bi shi kawai ka tsira. Shi da kanshi ke nuna ya tsira. Duk wanda ba annabi ba ne alaihi salatu wassalam, ko wani daga cikin annabawa, ko kuma wani sahabi wanda aya ko nassi ta nuna dan aljanna ne, in ba wanda nassi ya nuna dan aljanna ba ne, baka isa ka nuna wani ka ce dan aljanna ba ne. Ko mu malantar shi baka isa ba. In duk duniya ya kowa ilimi, sai dai ka ce muna kyautata mai zato. To amma ka ɗaukan ma kanka kasada, ka yadda cewa shi ɗin ɗan aljanna ne, kuma za ka bi shi kuma shi ya kai ka aljanna. A wannan ƙarshen kasada kenan mala. Da an zo lahira iccen ya karye da shi, to kai ma tare da kai kenan.
Malam, wa qala allazina tabi'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum.
Eh, wannan ana magana ne kan asuli wanda duk ya bi wani a nan duniya ya ɗora ka kan hanyar banza ko hanyar shirka. To eh, an zo lahira in baka barranta gare shi a nan duniya ba, to lahira za ka ce ina ma dai da za a dawo duniya, kai ma ka yi watsi da shi. Tunda ya zo lahira watsi zai yi da kai. Bayan duk rudanin nan da ya saka ko cewa ya zo za mu cece ka a da yaren Hausa, mun ga bidiyon shehin da ya ce in dai ka bi su ko ba ka sallah sai sun kai ka aljanna. Ya ce da ƙarfin tsiya masa sun kai ka aljanna. Ya ce aljannan me ya ce? Kana ta wahala kana ta sallah, ya ce da ƙarfin tsiya ma in ka bi su sai sun kai. Kaga yanzu ya ruɗe ka ko ka yadda ka bi, to sai an zo lahira sai ce amma kai katon wawa ne, ni da kaina na san ina samu aljanna balle ni in baka. To ya barranta daga mutum kenan. To shi ma mutum sai ya ce lau anna lana karratan, ina ma dai a ce za a koma duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma mu barranta gare su tun a can kamar yadda suka barranta gare mu a nan. To kamun ka samu kanka a wancan halin, ka tsira tun yanzu.
Karmakalla,
Na'am.
na ga bara a Agadas wani shehi ne yana kiran shi da shehi, da shehi za mu cewa ya yi maulidi.
Eh. Eh. Eh.
Ran da ya yi maulidin na ran na maulidin wanga da ya wuce na banan ya ce sai rantsuwa da Allah, duk wanda ya ziyarci wanga maulidi na yau da aljanna.
Eh.
To ka gani.
Shi ya ba shi aljanna.
Kamar duk wanda ya zo wajen wannan taron, ya ce duk wanda ya zo ya bashi me?
Wanda ya zo maulidin nan dan aljanna.
To shi ke yau shi da kanshi wa ya bashi garanti aljanna? Balle ya saka wani. To babban tashin hankali shi ne waɗannan mutane kuma da sunan musulunci ne suke magana, da sunan musulunci suke halaka musulmai. Da haka bai halatta a yi shiru a kyala irin waɗannan. Ana ganin ga waɗansu zo suna lalata aƙidar musulmai, suna so su kai su huta, bai halatta a yi shiru a ƙyale su. Yana daga cikin aikin malamai, duk wanda suka ga zai ɓata al'umma su yi mutane bayani, su ce kar ku bi kaza, ɓata ce, in kun bi zai kai ku wuta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya gai an mushriki quraishin, game da mushrikai daga cikin quraishawa. Allah ya ce innahum, su mushrikan nan na quraishawa, kanu sun kasance, idza qila lahum, idan aka ce musu la ilaha illallah, babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, yastakbiruna, sai ga suna girman kai. In aka ce musu duk abin da kuke bauta ma ku aji, ku dawo ku bauta ma Allah shi kadai, shi ya cancanta a bauta ma, yastakbiruna, sai ga suna yin girman kai. Wa yaquluna, har ma kaji suna cewa a inna latariku alihatina, sukan ce mu yanzu za mu bar a inna latariku alihatina, sukan ce mu yanzu za mu bar ababen bautan mu ne li sha'irin majnun, saboda wani mawaki majnunin wanda baya da hankali. Annabi ne suke siffanta da wannan siffar alaihi salatu wassalam, wanda yana daga cikin abubuwan da in ka karanta su a tarihi zaka ji ranka ya ɓaci, tausayi ya kama ka. Annabi alaihi salatu wassalam wuraren da mutane ke taruwa haka yake bibiyar su, ya zo a majalisi ya ce musu kun san ni, kun san tarihi na, ban taba muku ƙarya ba, Allah ya aiko ni gare ku, ku yi imani, ku shiga musulunci, ku ce la ilaha illallah, sai su yi mai izgiri. Har ta kai inda wata rana annabi alaihi salatu wassalam a lokacin irin lokacin hajjin nan da mutane ke taruwa, yana bibiyar kabilu, Abu Jahal na bayan shi ko Abu Lahab yana bayan shi, ya ɗauke da dutse. In annabi ya zo wa'azi, ya wa'azi, ya ce ku yi imani, ya ce la tusaddiquhu fa innahu kazzabun, kar ku gaskata shi, makaryaci ne. Sai ya sa dutse ya jehi annabi. Duk inda annabi ya zo haka yake mishi. A haka annabi yayi ta yi alaihi salatu wassalam, sai da aka wayi gari musuluncin nan ya kawo gare mu. To kuma yanzu kai kana tsammanin wannan wahalar da aka sha, kuma wani ya zo yana ɓata musuluncin nan, malamai su ja baki su shuru su ƙyale shi? Ai da ba su cika alƙawalin da suka ɗauka ma annabi ba alaihi salatu wassalam. Me ma'anar zama malami? Shine gado annabta. Al'ulama warathatul anbiya. Da haka ilimin annabawan nan dole a isar da shi, kuma ya zo isar da shi wani ba zai ji daɗi ba, saboda duk wanda aka tsokano laihin shi to sai ya ji cewa an tsokano faɗa da shi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma in dai ana wa'azi na gaskiya ko, to kowa sai an biyo kanka. Yau za a tsokano ne ayoyi su biyo kan shi, ka ce wallahi yau da su wani ake, to gobe sai ka ji an haɗo ma kuma. To haka wa'azi yake. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa anhum game da su yake cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, suna ce ma annabi alaihi salatu wassalam, shin yanzu annabi ya mai da ababen bauta gaba ɗayansu sun koma abun bauta guda ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab. Kace kai, wannan ai abun mamaki ne. Kamar wai annabi ya ce a bauta ma Allah shi kadai alaihi salatu wassalam, ganin suke wannan abun mamaki ne. Ya zaka ka ce a bar Lata, a bar Uzza, a bar su Hubal, duk a dawo a yi watsi da su, a riƙe Allah kawai? Kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. Sai kai sun ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, a iyayenmu a tarihi su ba mu ji labarin irin wannan karatu naka ba, san ba za su yadda ba. Duk da yake hatta ɗaiɗaiku daga cikinsu kamin ma annabi ya fara wa'azi alaihi salatu wassalam suna kyamar abin da waɗansu kahiran ke yi. Yanzu ka ɗauka irin wannan irin su baban Sa'idu bin Amr, Sa'idu bin Zaid kai, Zaid bin Amr. Sa'idu bin Amr ɗaya ne daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna. To mahaifin shi, shi tun kamin annabi ya fara da'awa alaihi salatu wassalam, duk da bai isko da'awar annabi, ya rasu kamin annabta da sabko, amma shi tun a lokacin yake inkarin ababen da ake. Yace ba za ta yiwu ba ku je da hannunku ku sassaƙo icce ku dawo kuma in kuna da buƙata ku roƙe shi. Hankali baya karɓar wannan. Ba za ta yiwu ba a ce kuna bautar wanda ya mutu, Wanda ya mutu ya ɗaukan mu kai shi, balle ku ya kare ku? Ba za ta yiwu ba ku yi ma gumaka yanka ku ba ni nama in ci, ba yarda da wannan. To kuma kamin Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wasallam, sai zaman shi kuma ya rasu. To akwai mutanen da fitirarsu tana nan, kamar yanayinsu na ƙwarai wanda Allah ya halicce su, tunanin bai lalace ba. Da haka akwai abin da ko ba ya da ilimi a kai, zai ji hankalin shi bai kwanta gare ba. Wa inna ma qarrara hadha tauhida, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan nau'i ne na tauhidi a Qur'ani, li ithbatihi wa tawkidihi wa lil istidlal bihi ala wujubi at-tauhid fil uluhiyya. Kamar ka tambayi mala, me yasa Allah yake kawo tauhidin rububiyya a Qur'ani ya tabbatar da shi? Sai ya ce wa inna ma qarrara Allah ta'ala, kadai Allah madaukakin sarki ya tabbatar da hadha tauhida, wannan nau'i na tauhidi na rububiyya, li ithbatihi, dan shi tauhidin rububiyya shi da kanshi a tabbatar da shi, wa taukidihi, kuma a ƙarfafa shi. Sannan abu na biyu, wali listidlali bihi, sannan kuma dan a kawo hujja da shi tauhidul rububiyya ala wujubi tauhidil uluhiyya, na cewa dole ai uluhiyya kenan. Wanda za ga yana daga cikin salon da Qur'ani yake aiki da shi, ya kawo maka tauhidin rububiyya, ya kawo ma hujja da shi, ya ce ka tsayar da tauhidul uluhiyya. Misali yanzu, umarni na farko wanda ke cikin Qur'ani, in ka ɗauko daga Suratul Fatiha: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce kuma ya halicci waɗanda suka gabace ku. To sai Allah ya kafa hujja da ke nuna shi ya cancanta a bauta mai, sai ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Ai Allah shine shinhiɗa muku ƙasa. Kenan wanda ya iya shinhiɗa ƙasa, wannan hujja ce da ke nuna shi ya cancanci a bauta mai. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai ya kawo rububiyya, ya kawo hujja da ita cewa ayi uluhiyya. Me uluhiyya? Shine a bauta ma Allah cikin ayyukan da bayi ke yi, a nuhi Allah shi kadai da su. Mala ce iz inna tauhidin rububiyya, saboda shi tauhidi na rububiyya, yastalzim, yana lazimta cewa Allah yu'bada illa Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, annasu ya kumshi aljannu da mutane gaba ɗaya. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, don ku samu jin tsoron Allah. Kaga nan Allah ya kawo muna hujja ne da halittar da ya yi muna na cewa kenan shi ya cancanci a bauta mishi. Amma wanda bai halicce ka ba, bai kashewa, bai rayarwa, ba shi ke baka iskan da kake shaka ba, ba shi ya halicci ƙasar da kake takawa ba, ba shi ke saukar da ruwa, ba shi ya yi sama ba, da wata hujja za a bauta mai? Babu wata hujja. Da haka mahalicci shi ya cancanci a bauta mai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, lahul mulku, wanda shi yake da mulki, la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai shi Allah, fa anna tusrafuna, to me yasa ake kawar da ku daga wannan gaskiyar zuwa ga kishiyarta? In dai kun tabbatar cewa Allah shi ne Ubangijinku, shi ya halicce ku, shi kadai ke mallakar komai, to kenan shi kadai ya kamata ku bauta ma. Idan ba ku bauta mai ba, fa anna tusrafuna, to me yake kawar da ku daga wannan, bayan ga hujja ga dalili an baku mai nuna muku cewa shi ya cancanci ku bauta mai? Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ya gayyana cewa falyabudu rabb hadha albayt, mutanen Makka da ma sauran duk ragowar mutane, falyabudu, su bauta ma, rabba hadha albayt, ubangijin da ya halicci wannan ɗaki na Ka'aba, allazi at'amahu, ubangijin nan shine wanda ya ciyar da su, min ju'in, daga yunwa, lokacin da suke cikin yunwa Allah ke ciyar da su, wa amanahum min khawf, sannan kuma shi ya ba su aminci daga jin tsoro. Wannan wata ni'ima ce Allah ya wa mutanen Makka, da Allah ya sa suna da ɗakin Ka'aba. Saboda wannan ɗakin Ka'aban sai zamanto duniya na girmama su.
Har ta kai inda zaka ga sarakuna masu yaƙi ko 'yan ta'adda masu fashi da makami, in sun ga mutanen Makka sai su ce, a waɗannan ku ƙyale su, mutanen ɗakin Allah ne. Ana cikin tashin hankali su suka iya hau abun hawansu su je har Sham su sayo kaya su dawo da su su sayar. In sun ga dama su buga su je Yaman su so dukiya su dawo su sayar, ba mai taɓa su. Da an ce waɗannan mutanen Makka sai a ce a waɗannan na Allah ne, da haka a ƙyale su. To sai zaman to sai a yi yunwa, amma su ba su da yunwa. Kuma sai a wayi gari duk tsoro da hirgici da ake samu sai dai ka ji shi a kewayen Makka, amma cikin Makka babu shi. To shi ne sai Allah ya ce ubangijin da ya muku wannan ni'imar ta ciyar da ku daga yunwa, ana cikin tashin hankali, ku ya ba ku kwanciyar hankali, falyabudu rabb hadhal bait, su bauta ma ubangijin mai wannan ɗakin. Ya kawa musu hujja da alheran da ya musu na nuna cewa ya cancanci su bauta mai. To haka kai ma a yau cinka da shanka da harkokinka don Allah ne yake baka. To me yasa zaka bauta ma wanda ba Allah ba? Allah ya ma ni'ima ya baka komai, in ka shiga matsala sai ka gudu ka zo wajen boka. Bokan shi ya halicce ka, shi ke baka arziki, shi ke baka iskan da kake shaka, shi yake baka lahiya, Allah ke bayarwa. Da haka kada ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani Allah. A nan ya kamata mu kwana saboda ƙurewar lokaci. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.